To madalla masu sauraro, barkanmu da dawowa daga sashen mu na talla, mita 93.1 zangon FM Arewa Radio kuke tare da mu kai tsaye.
Ko kuma ki ga yaro, saboda damar da baban shi yake da ita, wani yana cikin gwamnati, wani hannun ludayin suna kan dawo, suna riƙe da manyan manyan makamai, sai ka samu ba ɗaya daga cikin 'ya'yansu in sun kai 10, duk da 'ya'yan 'yan boko ba yawa ne da su ba, sai ki ga an waye gari.
Me kace?
'Ya'yan 'yan boko za ki gansu, da kin tambayi mutum sai ya ce a su uku ne. Shi gane yake ma eh kamar duwatsun, eh haka ne.
Kaga ci duwatsun
Da kin tambaya sai ya ce a ai ni da tuni ta rufe haihuwa, yanda kika san rufe karɓar katin rijistar zaɓe. Shi kawai ya yadda ma da ka ce a abin da Allah yake yi, zaka ce a ai ni na riga na gama. Haka zaki ji irin wannan maganganun a gari in kina yawo a cikin gari, diji.
Ai Tsari ne ai ko ake yi.
Zaki samu. Eh, wai tsari ne ko?
Eh man.
Eh, to kuma shi tsari, akwai tsari bai taba ci karo da tsarin Allah ba. Babu wani tsari a duniya, kowa yake.
Haka.
Ai ko family planning mace ta idan kar ta haihu, Allah ne yadda kar ta haihu, ba dan tsarin sa yayi nasara ba ne. To saboda haka in kika duba, Dije, zaki ga cewa ayyukan nan da suka yi karanci da kuma irin yadda ake samun damar aiki yanzu, idan kika duba lokaci ne na siyasa muke ciki. Za ki ga yaro ya gama jami'a, za ki ga yaro ya gama polytechnic, za ki ga yaro ya gama irin College of Education ɗin nan, polytechnic da sauransu, da duk makarantun da ake samun takardar shaidar diploma, NCE ko degree ɗin ma in kika kira shi gabaki ɗaya, amma baya da tabbas. Idan bai san wani ɗan siyasa ba, gajiya zai da fayil yana yawo. Wani ma ƙwarai da gaske, ka dibi wannan guri, ka bi wannan guri, musamman yanzu idan kika duba yadda muke da ƙarancin masana'antu da durƙushewa su. Ɗauki Kano a shekarun baya lokacin da tana ƙanshin turaren ɗan goma ta fuskar industrialization, ta fuskar ma'aikatu na masana'antu. Idan tsakanin Sharaɗa da Challawa da Bompai, wanzuwar wannan ma'aikatan lokacin da suna aiki in full capacity ba ƙaramin taimakawa suka yi wajen rage zaman kashe wando tsakanin matasa, da wanda ma ya karatu da wanda bai yi ba. Za ki ga da abin gwanin sha'awa, kuma za ki ga rate na crime, hatta laifuffukan da ake aikata a wannan lokaci ba a magana su. Me ya kawo zamanin da yanzu za ki ga matasa sun shiga cikin wani kukumi, wani da ya shiga zafin rayuwa ba zai iya jurewa ba, sai ya bi taɓa rauniyar hanya don ya rayu? Talauci da rashin aikin yi ya ba da great contribution, irin gudunmawa akan lalacewa da taɓarɓarewar matsaloli irin na zaman lafiya da kwanciyar hankali da ake ciki. Amma yanzu ina tsakanin Challawa da Bompai da Sharaɗan, ma'aikatan da aka rufe tsakanin ƙanana da matsakaita da manya sun kusa sun fi 700 ma. Wannan sabe ne na bincike da aka yi na shekarun baya ma da suka wuce, tun lokacin ina magana ne tun lokacin da Jonathan yana shugaban Najeriya.
2011 zuwa 15.
2011 zuwa da 15. To in kika duba za ki ga yanzu dama dole ne a shiga kamfa ta rashin aiki. Dan bauta a ƙasa zai zo daga Imo, zai je 'yan duna garin su Baba Bash ya yi sabis. Akwai yaran da suka je suka yi sabis. Na je gida wata rana, na kira wasu corpers guda biyu, ina kallon su na san da ƙasashen Yamurai suka fito. Na ce, "Kai, kun gama sabis ya ɗinku?" Suka ce, "Eh, mun gama." Na ce, "To me yasa ba ku koma gida ba?" Ɗaya ya ɗaga baki ya ce, "Abubuwan da ake gaya mana a jaridu da irin yadda ake ɓata arewacin Najeriya da ɗabi'un ƙasar Hausa da mutanenku, mun zo mun ga ashe mutanen ku karimai ne, masu san al'umma, ba sa rena jinsi, ba sa rena asali. Zama dama na ji daɗi shine gari," in ji ɗaya daga cikin su ya ce, "Ba wai na saba ba. Mu yanzu abin da muke so, da mutanen garin ku za su ƙyale mu." Akwai wata private school da aka buɗe wanda na lura suka ce su sun gwammace in an ɗauke su aiki su zauna a garin, ba sai sun koma gida ba. Suka ce, "Oga, when I go back home, what do you think I'm going to do after my service here? Na koma gida, me kake tsammanin zan yi bayan na gama aiki na da bautar ƙasa?" Ya ce, "Na gwammace in zauna a nan in rayu." To wannan wasu abubuwa ne da yake nuna miki total decay na lalacewa na yadda abubuwa suka taɓarɓare a zamanin can, na rashin aikin yin, ga karatun ana yi, yaro zai fito.
To amma
Kuma idan wai baka jingina da wani mutumin da yake riƙe da madafin iko ba, sansano kanshin ni'imar aikin, komin digiri din da ke hannunka baka da tabbas.
To mu zo mu gaya wa kanmu gaskiya.
To.
Tunda ta gumu ta yi gumu, yanzu kowa yana ji a jikinsa. Kuma wanda bai ji a jikin nasa ba ma, inda ya yi karatu na irin Kukan Kurciya, da zai yi darasi daga halin da wasu suka samu kansa a ciki.
Haka ne.
Mecece mafita ga al'umma? Mecece mafita Ga ita hukuma. Domin magana ta domin Allah, idan an yaye ɗalibai kimanin 5,000 misali,
daga jami'a guda misali, ko haɗe-haɗe ne.
ko da ba daga jami'a, Misali yanzu, misali in ka ɗauki Kano, a ce Bayero ta yaye ɗalibai 1,500, FCE ta yaye ɗalibai 1,500, Poly ta yaye ɗalibai 1,000 misali.
FCE. Kano Poly.
Jami'ar Noma ta yaye ɗalibai misali kusan 1,000, ga Wudil ta yaye ɗalibai 1,000.
Northwest. Ga Wudil.
Haka dai, haka dai, haka dai, in ka tara jimlatan, shin akwai aiki a ƙasa wanda zai wadaci kwatankwacin wannan adadi?
Babu.
To tunda babu, mecece mafita ga su iyaye wanda suka sha wahala jigila ta ɗawainiyar 'ya'ya har suka samu wannan matsayi na rayuwa? An yi karatu tun ba a ganewa aka kai har aka gane, har aka karɓi kwalaye aka tara satifiket da firamare, na sakandare, na jami'a, ga kuma takardar shaidar bautar ƙasa ga waɗanda suka yi bautar ƙasa. An yi wannan, mecece mafita, mecece makoma ga iyaye da su yaran da kuma ita hukuma?
Wato su bari kafin mu fara da hukuma mu koma ga iyaye. Na ga wata wayewa da a yanzu take bani sha'awa, duba da irin kalubalen da ake fuskanta na kuke-kuken nan da ake a yanzu. Da yawa nakan ji su da wani ra'ayi wanda ni ma ina sharing the same opinion da su wannan ra'ayin. Suka ce ai yau ɗanka daga lokacin da ya shiga makaranta har ya kai kafin ya kai gargarar da gamawa ya karɓi takardar da kuke magana, yi masa huɗubar neman hanyar dogaro da kai da kuma irin sana'ar da zai riƙe kansa. Kwalinsa yana nan, ba mai tsallakawa gidansa ya sace masa digiri ɗinsa. In ma ka sace takardun ba naka ba ne, ba inda zaka iya zuwa kai dependent ɗin takardar da ba taka bace.
In ma an sace takardun ko sun ƙone ko sun bata, wani ibtila'i, wani ɗan adadi mutum zai je ibiya a makaranta da shaida cewar bata suka yi ko wani ibtila'i ne aka musu, a sake masu.
Ya bi ka'ida. Kwarai kuwa. Eh, haka ne, amma ba wanda ya sace.
Ilimin kuma kana nan da
Kuma kana nan, in ma filla kan mai ilimin kai baka tafi da ilimin dan ba za ka rungume shi ba ya riƙa ba zame maka jagoran mai tafiya.
Hoti ho.
Lalle hocewa ɗin gaske. Sannan kuma sai nake jin daɗi su kansu matasan, abin da yake bani sha'awa, kin san ita matsala ka fara kallon kanka da ita, nema wa kanka makoma, ko da kana da wanda zai maka huɗubar ka nemi makoma. Yanzu bari in baki misali a nan kusa da ke, few meters away daga Arewa Radio, je ki Farm Center.
Gaskiya ne.
Ina miki mai tabbatar miki DJ, kin ga anan Farm Center, kowane irin digiri kike nema akwai yaran da suke da shi.
A sosai.
Sai kuna hira da yaro sai ya ce maka lokacin da na gama Northwest, lokacin da na gama BUK, sanda muka yi ABU, sanda muka yi wane ne. Za ki ga yaro ya buɗe ɗan kes ɗinsa da kayan cajin waya, ba ma a jama'a waɗanda suke da manya-manyan jari da kantinan waɗansu ma akwai wasu daga cikinsu wanda ma bai da ƙarfin yin haka. Ai an ce, ai me ake cewa, kowa daidai ƙarfinsa zai yi rayuwarsa. Za ki samu mutum ya aje ɗan kes ɗinsa, ya samu ɗan janaretonsa Tiger, yana hayaƙi, yana ƙara masa baƙin mai, yana ba shi cajin, ya haɗa wayoyin mutane da ɗan wannan shaida alamar da in ka kawo caji ya ɗauka a baka. Ka ga mutum hale and hearty, yana cikin annashuwa da murna, psychologically a cikin zuciyarsa ya yarda ya gamsu da abin da ya riƙe.
Saboda ya san cewar yau da gobe dai kullum akwai abin da alal akalla yake samu.
Eh, yau da gobe akwai abin da akalla yake samu.
Komai kankanta kuma komai yawansa. Sannan kuma ba da baya ga haka, yana da tabbacin cewar in garin Allah ya waye, yana da inda za shi.
To kin ga
Yana da abin da zai yi.
To babu abin da yake damun ɗan adam a waye gari kai bacci, kai juyi, ka tashi da safe kana ɗan zaman nan na bakin gado. Kin san akwai wani ɗan zama na bakin gado da ake yin an tashi da safe.
Mai
Da kin ga irin wasiƙar jakin da mai zaman bakin gado ke karantawa, DJ, da sai kin tausaya mashi.
Ihdinas siratal mustaqima.
Kawai tunani kake menene compass ɗin da zaka duba mai nuna maka makoma. A yau ina da commitment a guri kaza.
Yau wace ce gabas?
Yau wace ce gabas? In ka sake ma kanka ya juye, maimakon kai gabas ɗin kai yamma. Wata rana faɗi je wani abin da nake da na ɗauko kan ke juye ɗin nan shekara 3 da suka wuce, Muna nan gidan rediyon Magon Pyramid FM. Na tashi da daddare na ɗauki mota ta zan tafi Fage. Daga nan idan na hau kan titin Audu Bako Way, idan na je round ɗin nan na AA Rano, idan na karya na bi ta Bank Road, idan na bi ta Ibrahim Taiwo Road ta Wafa, na shiga Fage. Kin san inda na samu kaina, DJ? Sai ga na Dan Zaki, hanyar Jogana. Baba ya ɓace.
Ta yaya?
Yau ai kan ya juye.
Makuwa kai ko me?
Eh, makuwa ne, kan ya juye.
Lissafi ne ya rikice.
Lissafi na kuma rasa ko menene. Ina zuwa round ɗin gidan mai era na kawai sai na ɗauki hanyar Central Hotel, sai na bi titin Haɗeja Road. Ina ta tafiya, ina ta tafiya, kuma sai wani dodon hoto a zuciyata yake nuna mun wai Eh, gida na nufa.
Ai gida ka nufa.
Wai ga sai ma na tuna wai ga na Alƙali Road na Kaduna, dan wurin sai mun kama da titin Alƙali Road. Kuma a motar nan, DJ, abinda zai baki mamaki, ni ɗaya ne, ba wani na ɗauka ba, bare a ce wani mai saddabar ya ɗauka. Na yi tafiya, na yi tafiya, na wuce 'Yan Kaba, na yi tafiya, na wuce
Can ka nasa kai gabas.
Eh, ai ina jin tafiyar ta Gimsau birnin Doki ce, kamar zan tafi Hadeja. Ina zuwa Ɗan Zaki sai naga an sa Ɗan Zaki. A sai na yi fakin, na ce yau fa baba dubunsa ta cika.
Ayya.
Ya yi batan kai. Na tsaya wajen wasu mutane, ce da Allah barkan ku da yamma. Na ce da Allah ina zan bi in je Fage? Sai wani ya dariya ce inna lillahi. Ya ce bawan Allah, na dubi lambar plate, lambar motarsa, lambar Fage ce, yanzu baka gane inda zaka ba? Sai na ce Alhaji, ya ce eh. Na ce wallahi tun wasu guraren suna gonaki nake Kano. Na ce wannan wata ishara ce daga Allah. Daga ina kake kai kwa? Sai na ce daga gidan rediyo nake. Ina magana wani mutum ya Eh, lafiya ta lau.
Kuma kalau kake?
Ina zuwa wani mutum da ya ji ina magana ce ai wannan Baba Bashi ne mai program a Arewa Radio. Baba Bashi kai ne? Na ce Baba Bashi din ne. Ya aka yi haka? Na ce yadda aka yi haka, ko ma ka sake U-turn ka bi titi.
Allah ya ma san hanya ce Sambel.
Eh, Sambel ce. Aka ce ka koma ɗoɗar, kar ka tsaya ko ina, duk inda ka sha tale tale ka wuce. Za ka iya gane saitin Wafa? Na ce zan gane saitin Wafa wallahi haka.
In ka ga shatale-tale na farko, ai ka zo binni.
Eh, na zo binni. Ai da na fara zuwa na ga shatale tale, ban ma gane na gane gaskiyar ma inda nake ba sai da na zo titin Ahmadu Bello Way.
Shatale-tale na biyu.
Eh, shatale tale na biyu. Dan ma kar in kiya sai na ce to ai na ga inda zan ga saitin Bata da kasuwar Sabon Gari. Sai na bi wannan saitin na bi ta ƙasa, sai ga na Fage. Ina sauka ina ba da labari, na ce ya Allah, duk zurfan da muke aikatawa, Ubangiji ba dan mun yi cika baki ba, ka yafe mana. Na ce babu wani mutum a duniya da yake da tabbas. Kin ga kenan memory ɗin da aka baka ai sa maka akai. Me shin ya cire maka sai mutum ma ga wanda ya haife shi ce bai kama da shi ba. Ai memory haka yake. Shi yasa aka ce mutane suna da ciwon dementia, nake cewa Allah sauƙi. Ciwo irin na mantuwa. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, daga lokacin da rayuwa ta kai ga wani matsayi da ka rasa future ɗinka da makomarka, DJ, to ka nemi wata hanya wadda za ka riƙe kanka.
Wane ne?
Na wani ne ya kawo mana saƙo?
Baba ya bata.
Eh, a baba yana nan, gana Arewa Radio. Wannan ai ina baka labari ne. Ga baba a cikin Arewa Radio na fashin baki, har ma kuma wannan kyautar ce da Allah ya yi na hamma na tuna in ba da labarin yadda ya faru. In ya juya ma memory ɗin ma ba za ka iya bayar ba, dan kai ba komai bane ba. To shi yasa dan adam komai a duniya ya kalle shi a doron yanayin yadda kaddara ta zo masa. Yau in aka waye gari rashin makoma ba ƙaramin al'amari bane. Ni ba wani abu ya dame ni, ina cikin sukuni na.
Kana cikin sukunin ka.
Eh, ba wani abu bane bai girgiza na rayuwa.
Wannan maudu'i ne mai Mai mahimmanci, kuma na ga tun da muka fara fara
Muhimmanci. ake ta aiko da Eh, saƙo na faɗuwa.
Saƙonni suke faɗuwa kuma ake kiran waya. Da haka masu kallo da kuma saurare, kuna iya da tsirma a shafinmu na sada zumunta Arewa Radio 93.1 da kuma dandalinmu na Facebook Arewa Radio, dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1, sai kuma shafinmu na TikTok ta Rasulu Mai Yarbata. Layukanmu na waya suna nan, na rubuta su a shafinmu na Facebook.
Kamar yadda wani ne mako.
Yadda wani ai shawara ce.
Eh, ɗaukar ɗaki ce. Kuma kafin mu koma ga wajen masu sauraro, a batun wannan hali da yara suke samu in sun gama karatu, waɗansu duk wannan abin da muka faɗa, wani idan ya gama maimakon ya zauna haka sai ne ma ɗauke shi aiki na wucin gadi wanda muke cewa kajuwa. Wani DJ zaki same shi ya shekara 10 ko fiye da haka yana aiki na wucin gadi. Rashin adalcin da an ce ga offers sun zo na aiki a inda yake aiki, ba za a bashi first priority ba, a ɗauke shi a matsayin
shi da izo ike ta hidimar gurshe.
Ta gurshe.
Amma sai ki ji an waye gari from nowhere wani ya tsallako kamar daga wajen 'yan sama da natiya.
Ai da MD ɗin gurin yana da aboki, shi MD ɗin gurin.
Eh, shi managing director.
Eh, yana da aboki. To kuma ɗansa shi ma ya kawo munzali.
Eh, ɗansa ya kawo munzali.
Kaga wata kusa ta wata kusa.
Amma kuma rashin adalci, yaro ya zo yana aiki, ku retaining ɗin yaro. Galibi yaran da suke aikin casual ɗin fa, akwai waɗanda in kika kalli performance ɗinsu a gurare da yawa sun fi wanda aka ɗauke shi permanent and pensionable wajen dedication, wajen miƙa wuya da sadaukar da kai.
Kuma wannan magana ce ta gaskiya, abin da yake faruwa kenan. Kuma wannan ba komai bane sai rashin adalci da kuma exploitation.
rashin adalci, Kwarai da gaske, tsotsan jini na babu gaira babu sa.
Yara ga sunan suna so, suna sha'awa, suna marari na su zo a yi da su. To kuma ma'aikatu da yawa, ba ga ma'aikatu na gwamnati ba, ba ma'aikatu masu zaman kansu ba, na private din, ce kaga an tara yara ana ta
tsotsar jinin su, Kwarai da gaske.
ci da gumin su. Ba adalci ba ne, magana ta gaskiya.
Babu adalci, ko miskala
kuma kowa ya san irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Yanzu zaka ga yara ga sunan 'yan mata, ga sunan samari, sai ka shiga ma'aikata ka tarar da su.
Su suka fi yawa.
An zube su burjit.
Wata na jin yunwa, wata ma dama daga safe da ta fito daga gida, dan karin safen da ta bai kai na unguwata shi kai tafiya.
Yo, ko da kai kake zancen dankalin safe. Yo, Ko dumaman tuwo ta ci ta sha koko, kaga dai yafi komai riƙe ciki.
Eh, ba dankali ne ba, dan karin safe. A Kwarai da gaske, yafi komai riƙe ciki.
To yanzu kan ta taho daga brigade
Eh, zuwa farm center misali.
ta zo Misali ta zo farm center nan, ai ta zazzage.
Eh, sannan kuma nawa za ta biya kuɗin a daidaita sahu daga brigade Ta wuni.
Ta zo ta wuni. Koma. Nawa iyayenta suka bata, ya take fama, nawa babarsu da babansu suka bashi, ya yake fama. Wani ma daga nan sai ya tattaki nan, watakila sai ya je har kamar wajen faɗa mini sunan unguwar nan.
Ina
Sai ya In misali brigade ɗin zai.
mai nisa ce? Eh, daga nan kafin ka je, kana tafiya ma kafin ka je hanyar da zaka ɗau hanyar kwanan Tudun Wada.
Wani sai ya taka a ƙar.
Wani sai to wani har ƙofar gidan baban da ya haife shi zai taka a ƙasa.
La haula wala quwwata.
Kuma na shekara 10 ina
Kuma a rashin adalci, yana da takardu masu kyau, yana da ƙwazo, yana da ladabi da biyayya, baya sawa baya fitarwa, ba shi da wani bad record a wurin inda yake dan hidiman nan ta koyi aiki.
Komai da good result da sakamako mai kyau.
Amma sai an zo sai a ce an buɗe ga wata dama nan.
Amma kin ga da a ce muna da mutane irin su marigayi Janar Hassan Usman Katsina. Kin san shi mutumi ne wanda in ka ji tarihinsa zai baka mamaki. Dan sarki ne, kuma janar ne na soja, kuma duk Najeriya, arewacin Najeriya an san menene matsayinsa. Akwai hikaya game da abin da ya faru da wani yaro da yake da babban sakamako da first class ya fito daga ABU. Za mu komo, ina so in karasa labarin shi.
Eh, mu je mu karasa.
Ba mu karasa? Janar Hassan Usman akwai yana gidansa a Kaduna tun lokacin wayan nan mai kararrawa wadda ake juya ta tana gara a ƙasa. Wani yaro ya gama jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ya karanta chemical engineering, kimiyyar hada sinadarai na man fetur da sauransu. Bayan ya gama, tun ma ba yanzu ba, tun ma irin sasan ɗin suna rayu, ya ta gallafiri in a kalmar marigayi Alhaji Muhammadu Abubakar me kan ce kai ta gallafiri akan titi, akai a komo, fayil a hannu, application da takardu, an yi kaza, an yi kaza, an gama kaza, an gama kaza.
Wayar Tangaraho ga Marafa ya ce wayar tangaraho.
Har sai da yaron nan yace Eh, tangaraho. Har sai da ya duba ya ga kafar takalminsa na fara cinyewa. Kullun tsakanin ma'aikata kaza ta gwamnati, tsakanin ma'aikata masu zaman kanta, yaro ya gaba kanta first class, babban sakamako da duk wanda
Masu first class ɗin nan fa haka za ka gansu kamar zatautu.
Kai, kamar zautattu.
Saboda tsabar karatu.
Saboda tsabar karatu. To da abin ya faru a haka, sai wani ya ce, to kai baka san Janar Hassan Usman Katsina bai san ka ba? Ya ce, a ni ban ma taba ganin shi ba, bai taba ganin janar ɗin ba. Ya ce, to zan raka ka gidan shi. Ya ce, ai uban kowa ne, ba ruwansa ko daga Katsina ka fito, ko daga ina ka fito, ko ka shafi sarauta, ko sanatawa ne ya san ka, ko wane ne, mu je in raka ka gidan janaral ka kai kukanka, in Allah ya sa abin ya tadda liɗifi to za a iya dace.
Gaskiya ne.
Yaron dai kaman baya so ya bi shi. Suna tafiya suka samu janaral a sitting room ɗinsa, ya ɗan kishin gida, ga waya a kusa da shi. Yana ce, yana sallama, ya ce, ku shigo, su waye? Ce, me ke tafa da kai yaro?
Sai wanda ya raka shi ya ce, "Baba, ai rako shi muka yi mu zo, yana da wata matsala ta rashin aikin yi. Ya gama ABU chemical engineering da first class ya fito, amma ya ko shara bai samu ba tun ma lokacin kafin duniyar rashin aikin yin ta dagule." Baba Hassan yana daga kai sai ce, "Yaro, yawa Allah godiya, ka samu." Sai ya ji kaman wasa. "Ka samu aiki?" Yaron yayin shiru yana neman ƙarin bayani.
Da ikon Allah.
Ya ce, "Da ikon Allah." Ya ce, "Ina takardun?" Ya ce, "Ga su." General ya karba, ce, "Kai, this is most unfortunate for a country like Nigeria, a ce mutum yana da first class a ABU Zaria, chemical engineer, karatu kaman ka zama mahaukaci."
Kamata a ce tun daga makaranta an yi sourcing din Ne an tsame shi, dama tana jira kamar yadda aka yi a baya.
Eh, kamata an yi sourcing din shi out. Sai ya ce, "Zan baka kati na, ka tafi wajen managing director na kamfanin mai na ƙasa
NNPC.
na Kaduna, ka je ka kai masa complete ko wannan complimentary card ɗin." Yana rubuta ce, "Please assist the bearer." Ya ce language ne, in tun da shi administrator ne kai mai ya san abin da nake nufi.
Allahu akbar.
Ya bashi ya je, da ya je ya samu MD ɗin nan, da kyar ya gan shi. Ai wani yaro ne yake so. Yaro menene? Kawai sai ya fito da complimentary card ɗin Hassan Usman, General Hassan Usman Katsina. Sai ya duba bayan, ya duba gaba, an ce "Assist the bearer." Sai ce, "Eh, yanzu dai yaro, muna so mu tabbatar maka da cewa a halin yanzu akwai embargo na takunkumi.
Akwai Tarnaki.
Na dakatar da ɗaukar aiki na ma'aikata, amma tun da ka zo da kyakkyawan sakamako wanda ni ma na yi appreciating," ya ce, "ka iya zuwa ka tafi dira ka bar takardunka, duk lokacin da aiki ya samu to sai mu tuntuɓe ka." Yaro sai ya tafi da ɗan rakiyarsa. To ɗan rakiyar tasa mai wayo, mai fikira ne. Sai ya ce, "Ba gida za ka je kawai ka kwanta a gadonka ba ka riƙa tunanin wai managing director na NNPC Kaduna zai kira ka ya baka aiki, ko ma ga yawa general ɗin."
Ai ya kamata tun da aikenka aka Zo ka kai sako.
Eh, ta inda aka hau. Zo ka kai sako. Yana koma ya same shi, ya ce, "Yaro, ka kai?" Ya ce, "Baba, na kai." "An baka aiki?" Ya ce, "Caye in bari wai sai an saka takunkumi da tarnaƙin ɗaukar aiki, idan aiki ya samu to za a neme ni." General kawai sai ce a bashi lambar wannan MD ɗin. Yana gara wayan nan tana shiga, sai ya ce, "Hassan ne yake magana da ko mu bari sai mun dawo?"
Eh, muna jin ka.
Shikenan, da aka yi haka ɗin nan sai ya ce, "Kana magana da Hassan Usman Katsina." Bai ce general ba.
Allahu akbar.
"Yaro muka aiko a bashi aiki, aikin nan akwai, an bashi?" Ya ce, "A Allah taimake ka, ranka ya daɗe, ai gani muka akwai wani ɗan tarnaki da gwamnati ta kafa, yaron mun ce ya aje takardun, in dama ta faru za." Ya ce, "Kai managing director, kana ji na?" Ya ce, "Ina jin ka, ranka ya daɗe." Ya ce, "Cikin sa'o'i 24 idan muka cire ka, yaron zai samu gurbin. Ai vacancy ne ka ce babu ko? To mu cire ka cikin sa'o'i 24 mu sa yaron mana, tunda yaro ne ma mai jajayen sawun shi, he will be more useful than you, zai fi ka amfani ma." Ya ce, "Awa 24 zan a cikin ta za a yi a gama." Sai ya ce nan take wanda ake wayar a kusa da shi sai ce sai da mutumin ya kwanta.
Aiki ga mai
Kin ga Hassan ba kallon shi yake ba, a langa ni ga ka ba ne irin na zamani ko ta Skype ake magana, ba ganin shi yake ba, shi ma ba ganin shi yake. Sai ya ce ya zo yanzu ma ya samu aiki. Kin san kalmar Hassan ta ƙarshe? Da Allah da neman duba da respect ga iyayen mu Katsinawa, kalma ta ƙarshe a shari'a mai ƙwarin gaske raka shi wannan manager.
Mulmulo.
Eh, ba zan yi ta ba saboda ba al'adar rediyo ba ce.
Eh, gaskiya ne.
To wannan irin mutanen, Dija, ina so in nuna jama'a cewa mun rasa iyaye, mun rasa masu ƙaunar mu. Yau kowa gudun ya da kanan wani.
Masu yi don Allah.
Mun rasa masu yi dan Allah. Yaron can akai kafin wani lokaci idan kika ga yadda rayuwarsa ta canja sai abin ya baki mamaki. Na tabbata har yanzu.
Masu sauraro suna da abin cewa domin wannan maudu'i ne wanda ya shafi kowa kai tsaye. Mutane da yawa suna cikin wannan al'amari. Balar Ringim a dandalinmu na Facebook yake cewa abin da yake faruwa kenan a asibitin tarayya na Birnin Kudu, jihar Jigawa.
Shi kuma abin da ya dame shi kenan.
Wannan matsala ta Casual.
Ta casual ko me?
Waɗanda suke Ma'aikatu suke hidima ta aiki, suke yin ƙoƙari, amma kuma in dama ta zo sai dai ta zama ta inuwar giginya, na nesa ne ike shan daɗinta.
Ko ina akwai ta.
To Balan Ringim dai ya ce a asibitin tarayya na Birnin Kudin jihar Jigawa akwai irin wannan al'amari yana faruwa. Muna fata mahukunta a asibitin tarayya na Birnin Kudu ta jihar Jigawa za su duba wannan.
Za su duba. Federal Medical Center kenan.
Federal Medical Center.
To, Allah ya kyauta. Sannan kuma na ga wannan saƙo rubutu ne mai tsawo, amma za mu Ice Musbahu Umar Mai Daji.
takaita.
Tabbas wannan abu ya faru a kaina a Delta Wari. Ya ce na san gurin sosai, farin sani, amma da kaina ya je na yi ta zagaye, ce da kansa ya je ta zagaye a wani roundabout. Ƙarshe dai sai da ya fita daga Wari ya hanyar Fatakwat.
Subhanallah.
Sai ya tambaya, aka ce ai wannan hanyar ta Fatakwat ce.
A shi ma kan ne juye?
Eh, kan ne ya juye.
Yana so ya gaskata juyewar kan baba ke.
Yana so ya gaskata juyewar kan. Ya ce amma mutum gaskiya ba komai bane.
Mutum ba komai bane. Kalmar da ta zo min kenan.
Mutum ba komai bane zahiri. To masu sauraro, za ku iya kiran mu a layukan waya da muka saba gabatar muku, 02064460955 da kuma 02064460956. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barkan ku da ƙoƙari.
Barka ka dai, waki kan layi?
Kabiru mai biro yan daɗi ne. Wato Baba Bash, ni ka sa ni kwalla, ina inuwa beji.
Subhanallah.
Saboda abin da ya kawo haka, ni na tuna da mu ma kanmu lokacin a kwanakin baya. Yanzu ya zamanto cewar duk wannan abubuwa da kuke faɗi, yanzu kullum yajin aikin nan da jami'o'i ke yi. Amma saboda manyan ba 'ya'yansu a ciki, suna jami'ar waje. An yi biris, an ƙi biyan bukatun waɗannan masu son a biya su haƙƙinsu. To yanzu a ƙasar mu haka za ta dinga tafiya kenan. Su ba sa tuna sadda aka yi musu wannan kishin suka zama wani
adalcin da aka nuna musu.
To wannan abu ne yana tsawon tamure, kuma sai mutum ya tafi ƙasashen waje can, ya tafi yana tutiya ko yana ɗiba kuɗin mu yana kaiwa ƙasashen waje can, su ne za su zo su je a ilimi a can, amma bai yadda da ilimin nan ba.
To saboda yanayin lokaci.
Wannan abu Allah zai saka.
Eh, kuma daɗin daɗawa, kamar yadda kake faɗa, su irin waɗannan waɗanda suke da ido da kwalli, gata da aka tanada musu don duniya, duniya mai karewa, sun manta da haka. Shi kuma ɗan talaka ɗin, daga lokacin da aka ce wani gwamna ya shirya empowerment na bada jari, za a koya maka kiwon kifi, noman kifi, yadda ake sabulu ɗan jan gabo, an gama an baka 20,000, an zo ana gaya maka cewa za ta iya riƙe kar matsayin rayuwarsa. Me yasa babu ɗaya daga cikin misalin da suke nuna na 'ya'yansa suna karɓar wannan empowerment?
Sai kuma ake karewa.
Kuma a shiga rediyo ana media, ana dangwaliliyar gaske.
Ka san ina dangwaliliyar take?
A.
Can 'ya'yansu masu kumbar Susa.
susa.
Su ga su can sun yi karatu, kuma ana bikin kare karatun su, an yi hotuna, an kuma dawo muku da su ku kalla. Inuwa na gaya muku cewar inuwar raƙumi fa Ta yi nesa da ƙasa.
ta nisa da ƙasa.
To amma jikan Ado Salati Ike cewa wannan duk batutuwa gaskiya ne, amma shawararsa ga matasa shi a daure a yi karatu, sannan a jajirce wajen sana'a.
Akwai wanda ya Eh, me yace?
Ya ce ba za a taɓe ba.
To shawarar shi, shawararsa tana da kyau. Kuma akwai abin da na so in faɗa kafin mu zo ga masu sauraro. Wannan wata fitila ce da take nuna matasa kada su yadda ire-iren irin waɗannan mutanen su yi amfani da su don duniyarsu, su yi amfani da su su ɗauki makami lokacin zaɓen ma in ya zo, su sha jinin ɗan talaka irinsu. Kullum matasa su guji irin wannan abubuwan, ba daidai ba ne ba.
To masu sauraro, bari mu ji sashen talla, mu dawo mu karɓi 'yan saƙonni, sannan kuma mu ƙarasa da karɓar wayoyinku da kuma guduwar muku a kafafe da muka ambata. Mita 93.1, bari mu karɓo ɗan nabatarwa mu dawo.